Akwai saƙo da muke so za mu isar. Saƙonni ne guda biyu, musamman ga al'umman jihar Bauchi. Saƙo na farko kira ne zuwa ga iyalai tare da matayensu akan zahirin da ta bayyana na wasu daga cikin mataye suna zuwa ƙofofin cocina suna maula da sunan ana musu training ana biyan su. Wajibi ne kowane namiji ya tsaya akan iyalansa tsayuwar daka, ya duba ya gani mai matarsa take idan ta fita ina take zuwa, sannan kuma da suwa take mu'amala. Musulunci addinin izza ne, addini ne da ke tsaye akan kafansa. Babu yanda za a yi idan aka ce tsari ne na NGOs, mu ma musulmi muna da hakki a ƙasar nan. A ɗauki wasu tsare-tsaren wanda aka ba wa cocina a ɗauka mu ma a ba mu sa masallatayyanmu. Amma ba daidai ba ne a ce training ne za a yi da sunan 'yan ƙasa, kuma wannan training ɗin zalla an keɓance shi ne a coci za a dinga yi. Yar musulma, matar musulmi da hijabinta, wai a ce wai sai ta je coci tukunna kafin a mata training, a ɗauki 7,000, 5,000, 10,000 a bata, ko ta gama a ɗauki 30,000 a bata. Wannan ba daidai ba ne, training ɗin sana'a. Wannan ba daidai ba ne. Muna da hakki, 'yan ƙasa ne mu.
Yanzu kan ma Maltina suke bayarwa, sai ruwan gora, sai biskit ɗin 500.
Sai biskit na 500 da Maltina kawai da ruwan gora da biskit na 500. Akan wannan ne musulmi zai je ya walakanta kansa?
Kullum ne sun je an musu lakca, coci suke shiga.
Coci ne ake shiga ake yin wannan abu.
Ni na gani da ido na.
To wannan lalacewa da gurɓacewan musulmanmu musamman a jihar Bauchi, kira da babban murya, ku ji tsoron Allah. Matanku da ƴaƴanku ƴan mata da suke tafiya coci domin kwaɗayi na 5,000 ko 7,000, ko kwaɗayi na faro, kwaɗayi na biskit, kwaɗayi na Maltina, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Wallahi Allah zai tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu tambaya ne, dukkaninku za a tambaye ku, kuma kowa sai Allah madaukakin sarki ya tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa da ka gani mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi kiwon da aka bashi. Saboda haka wannan kaskanci ne. Addinin mu ba addinin kaskanci ba ne. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Musulma da hijabinta a coci, wai ta je a mata training, a mata lecture domin 5,000, domin 7,000, domin Maltina. Tir tir wannan. Saboda haka ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku ceto ƴaƴanku, ku ceto matanku, ku ceto iyalanku daga shiga wuta. Musulunci ba addinin kaskanci ba ne ba. Idan ana buƙatar mu yi training din, a bawa masallatayyanmu. Muna da manyan manyan masallatayya a jihar Bauchi. Ga masallacin Fada, ga masallaci na Gwallaga, ga masallaci na Izalan Jos, ga masallatayya burjik. A ɗauka a ba su. Kowace masallaci a ɗauka a bata, ta gayyaci matan ta musu training ɗin a cikin masallacin, ko ta gayyace su ta musu a wani hall daban. Yawa. Amma mu muna Allah wadai da tsarin da NGOs ta ɗauko, ta rasa inda za ta ɗauki wannan tsarin ta bayar, sai wa ne, sai wa Kiristoci a cocin su. Mu musulmai ne. Musuluncin mu bai gwada mana, bai ba mu daman mu je mu kaskantar da kanmu a gaban wani ba. Mu ma ƴan ƙasa ne, ƴan ƙasa ne mu ma. Saboda haka a ba mu ƴancin mu. Yawa, a ba mu ƴancin mu, a ba mu ƴancin mu. Yawa. Kuma kaskanci ne mata, ya kamata ku san wannan kaskanci ne da walakanta addinin ku. A ganki da hijabin ki rabe rabe, wai kin shiga coci, kin je mene, wai training. Wannan lalacewa ne wannan. Saboda haka mata da ƴan mata na jihar Bauchi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah madaukakin sarki zai tambaye ku akan wannan. Kuma kun saya wa musuluncin ku kaskanci. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne waɗanda Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Yawa. Ba ma ɗaukan kaskanci a musulunci, ba ma ɗaukan kaskanci. Ba za mu je mu kaskantar da kanmu a wajen ibadanka ba. Ƙarya kake yi, kai kaɗan. Yawa. Ba za mu kaskantar da kanmu a wajen ibadanka ba. Yawa. Abu na biyu, tsari da wata coci take gabatarwa na ba da magunguna. Ya kamata duk wani musulmi ya sani, A matsayinka na musulmi ka tafi wajen wanda yake ba musulmi ba, ka je ka karɓi maganin aljanu ko maganin mayu ko maganin secret society ko maganin yan cultism, haramun ne. Haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira daga Makka ya zo Madina, Umar ya zo ya same shi ya ce, ya Rasulullah, inna qaumana ya'tuna lil kuhan. Ya ce har yanzu mutanen mu suna zuwa wa masu duba, suna zuwa wa mani wa arna, suna karɓan magunguna a wajensu da suna musu tofi. Manzo Allah ya ce, qulu lahum, ka gaya musu, fala ta'tunakum min al-yawm, kar su ƙara zuwa wajensu daga yau. Saboda haka idan aka samu fasto fada yana ba da maganin mayu, ba a karɓan magani a wajensa. Muna da magani a musulunci. In aka same shi yana ba da maganin aljanu, ba a karɓan magani a wajensa. Muna da magani a cikin addininmu. In an samu fasto fada yana ba da maganin yan cultism, ba a karɓan magani a wajensa. Maganin da muke da shi ya ishe mu, yakfina mu maka ruqya a addininmu, mu baka magani a addininmu. In aka samu fasto fada yana ba da magani na insecure society, to ba za mu karɓi magani a wajensa ba, kuma zuwa wajensa karɓan magani haramun ne. Ya kamata ku san wannan, ku san wannan, ku san addininku, ku san addininku, haramun ne. Manzo Allah ya ce, a'ardu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun. Ku bijiro mun da irin addu'o'in da kuke yi, babu laifi akan ruqya idan babu shirka a ciki. Mushriki arne shine wanda zai zo ya baka magani na mayu, ya baka magani na aljanu ka warke. Akwai ƙarya a cikin wannan, kuma sai Allah ya jarabce ka, sai Allah ya jarabce ka. Saboda haka ba a karɓan maganin mayu, ba a karɓan maganin secret society, ba a karɓan maganin aljanu a hannun fada, ba a karɓa a hannun fasso, ba a karɓa, ba a karɓa. Amma idan ka samu sai aka ce ga wani krista nan fasto ne yana haɗa maganin malaria, gora gora yana sayarwa 500 700. Malaria ya dame ka, typhoid ya dame ka, ka je ka karɓa ka sha abinka. Daidai yake da ka je asibiti, mene, fasto ya maka allura. Ka je asibiti, krista ya sa maka drip, ya baka jini, ya sa ma jini, ya ma kaza. Wannan babu laifi akai, ka karɓa ka sha magani. Yawa, ba magana ba ne na mene, na tashin hankali, ba magana ba ne na ta'addanci, magana ne na addinin mu ne, tsarin addinin mu ne haka yake. Kuma ba wanda ya sai hana mu addinin mu, right to religion, haka addinin mu ya tsara mana. Muna da right to talk, dole mu yi magana, haka addinin mu ya karantar da mu. Saboda haka jahilan da ba su san addinin mu sai mun ilmantar da su, sai mun karantar da su tukunna. Yawa, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Yawa, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk matakin da zaka ɗauka ka je ka ɗauka akan mu. In ka ragar mana ma Allah ya tsine ma albarka. Yawa, musulmi ne kai ko arne ne kai, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Haka addinin mu ya karantar, wallahi kuma haka za mu karantar. Yawa, addinin mu abin da ya koya mana shine ba wani fada da zai zo ya faza waje yana cire aljanu, musulmi ya je a cire masa aljani a wajen. Haramu ne a addinin mu, an hana mu, ba koyarwar addinin mu ba ne ba. Ba wani fasto da zai zo ya baza kayansa yana ba da maganin mayu, musulmi da aka masa umarni ya je karɓi maganin mayu a wajensa. Haramu ne a addinin mu, haramun ne. Yawa, ba wani fasto da aka baka umarni ka je ka a addinin mu ka je ka karɓi maganin maita a hannunsa, haramun ne a wajen mu. Addinin mu ya hana, addinin mu ya hana. Amma maganin typhoid, maganin malaria, maganin diabetes, sai aka ce yana hada magani, gari ne yake hadawa yana bayarwa, ma ba musulmi ba ne, yana sayarwa 700, yana sayarwa 1500, yana ba da maganin kansa yana sayarwa 10,000, ka je ka karɓa. Amma idan aka ce nan ma yana yin addu'o'in su na shirka a ciki, ba shi halatta ka karɓa ka sha. In dai akwai addu'o'in su na kristanci a ciki, ba halatta ka karɓa ka sha. Wannan shine karantarwan addinin mu, kusan addinin ku. Yawa, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyanatin. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan sako na farko kenan, an ji wannan. Saboda haka kusan addinin ku, a daina zuwa coci ana karɓan magani, a daina zuwa coci ana karɓan magani, a daina zuwa coci ana karɓan maganin mayu, a daina zuwa coci ana wajen fasto ana karɓan maganin aljanu. Haramun ne a addinin mu, addinin mu ya hana mu.
Muna da maganin aljanu a cikin addininmu, muna da maganin mayu a addininmu, muna da maganin yan secret society a addininmu, muna da maganin yan cultism a addininmu. Ka zo ka nemi malaman Allah su maka ruƙuya, su baka magani, insha Allah ta'ala Allah zai warkar da kai. Wannan kenan. Mu ji tsoron Allah, mu kyautata addininmu, mu gyara aƙidarmu, mu tsaya akan addininmu yadda ya kamata. Idan ba haka ba za mu mutu mu je mu haɗu da Allah mu yi 2-0. Duniya bata samu ba, lahira kuma mu shiga mene? Mu shiga miliyan 300. Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kira na biyu, kira ne zuwa ga masu kuɗin jihar nan. Kira zuwa ga masu kuɗin jihar Bauchi. Masu kuɗin jihar nan, akwai mutanen da Allah madaukakin sarki ya musu wadata a jihar nan, suna cire maƙudan kuɗi, kuɗi masu nauyi, suna yin hidima akan a wajejen da ba su da amfani. I am sorry to say something here. Misali na farko, a 'yan shekarun nan muna ganin akwai ɗaya daga cikin mutane haifaffun 'yan jihar Bauchi da ake kiransa da suna Alhaji Balawunti ko Dr. Balawunti. Yana aiki a jihar Bauchi wa al'umman jihar Bauchi, amma aikin ya kasa samun waɗanda da su bashi shawarin da ya dace yi abin da ya kamata. Ka zo ka rusa masallaci akan kwana na 'yan ɗariƙa, ka kashe mata kusan biliyan 4 ko biliyan 5, a daidai lokacin da mutanen jihar Bauchi talauci na damunsu. Matasan jihar Bauchi wanda za su zaɓe ka, masu katin zaɓe, ba su da sana'an yi. Ba su da sana'an yi. Yau inda keke NAPEP ka saya guda 500 a jihar Bauchi ka raba wa matasa, a daidaita sahu ka raba wa matasa, da sun samu abin yi. Ba mu ce ka ɗauki kyauta ka ba su ba. Yi kwamiti, sayi kekuna keke NAPEP guda 3,000 ka raba wa matasa su samu abin yi. Alal aƙalli kuɗin karyawa a cikin gari ya kasance suna samu. Da mun amintu daga sace-sace da tsallakawa cikin gidajenmu da suke cikin dare. Amma masallaci ɗaya ne yanzu an kashe mata biliyan 5. Yanzu ga wata ma an rushe ta, ita ma da kashe mata biliyan 5 ko biliyan 4. Ku yi abin da ya kamata. Ka samu mashawarta su baka shawari. Su waɗanda kuke kashe musu kuɗin, kuke ɗaukan kuɗin kuke ba su, kuke ganin su za su kawo muku ƙuri'u idan an buga gangan siyasa. Matasan garin fa ba su da abin yi. Me yasa ba za ku dinga yin abin da zai gina al'umman ku ba? Ta fuskan da al'umman za ta ginu rayuwanta da huruhinta gaba ɗaya. Kuɗaɗe ne masu ɗumbin yawa, kuɗi masu nauyi, a ɗauke su a je a sa su akan abin da bai kamata ba. Matsalar mu ba ginin masallaci ba ne yanzu. Na faɗi wannan magana, na sake faɗanta. Duk wanda zai fahimta ya fahimta, wanda zai zage je zagin sa, ya rage nashi. Yawa. Asalin matsalar mu shine muna da matasa waɗanda ba su da aikin yi. Shaye-shaye ya yi yawa a tsakanin mutanenmu. Muna da kamfanoni a jihar Bauchi da suka mutu da biyar. Sun mutu mutuwan bus, babu su babu labarinsu. Kai da kanka kana da dama da ikon da zaka iya creating din wata kamfani ka abin nan ɗinta. Ga kamfanin waya nan na Alim muna da shi, tana aiki, amma ya kamata a ce ƙarfin aikinta ya fi haka. Ana iya faɗaɗa ta, ka ɗauki jarin biliyan 1 ka saka a ciki, ka sa hannun jarinka a ciki, ka sa a ɗebo maka ma'aikata matasa jihar Bauchi mutum 100 a sa su aiki a wajen. Ka gani ƙuri'an matasan naka ne ko ba naka ba ne. Ga kamfani na Steya nan ta mutu, kamfani ne da take yin taya, take yin mashin, take yin ƙarafu, take yin wul na mai na mota da na mashin da sauransu. Yawa, yau ta mutu sama da shekara 10